Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon
Mai dai akai, mai dai akai, mai dai akai, mai dai akai. Rayuwa ta duniya dandalin gwagwarmaya, mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da tsangaya. Ɗan uwa daina tutiya dan kana ji da lafiya, ga wani can ɗawainiya, yaya zai yi tafiya? Tuna Allah komai kake, ko gida ko a tsallake. Mai dai akai, mai nai akai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri naku mai farin jini na Mene Akai, wanda yake zuwa muku a wannan tasha tamu mai albarka ta Abu Yasir Institute. Tashar Abu Yasir Institute tasha ce da saba kawo muku karatuttuka na Alƙur'ani mai girma, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama da tarihinsa da abin da ya shafa al'adu da zamantakewa na rayuwa. Wanda a ƙarƙashin wannan zamantakewa da al'adu muke gabatar da wannan shiri na Mene Akai. To har kullum yau ma dai gani Habibu Muhammad Habibu Babadatti, wanda kuka sani da Habibu Lafazi, a cikin wannan shirin tare da abokiyar aiki.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Asma'u Sadiq ne, mana barka da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Menai Akai. Habibu,
To Allah ya kawo mu.
Gaskiya da yau ma dai an ƙara dawowa.
Alhamdulillah Asma'u, kamar dai da muke ta tafiya a cikin abin da ya shafi neman aure da yadda ake gudanar da tsakanin 'yan mata da samari, abin har da iyaye. Tunda baki manta ba, kamar a wancan satin mun yi za mu gayyato bako ɗaya daga cikin
Gaskiya uba ba domin mu ji wa ina aka kwana, a ina aka tashi.
Gaskiya
Tunda kusan kamar yadda aka yi maganar, magana ake yi akan su kansu iyaye, su ne alhaƙu. Don ana yawan cewa mutane su cewa kullum ai ta iyaye iyaye, to iyaye dama su ne, tunda su suka samar da 'ya'ya, to dole idan tarbiyya ta zama ta yi nukusani, dole iyayen dai za a koma baya a ga wata shawara ya kamata a ba su. To hakan ne yasa muka gayyato babban
Tunda kuma shi kin ga gida in ya ɓaci, ai mai gidan za a
A'a, mai gida ne mana, tunda dama gida ai.
Sannan idan ya gyaru, dole mai gida ne.
Tunda dama shi ne ai ragamar gidan, shi aka bawa amana, kuma shi ya tara iyalan gidan. To don haka ko da wani abu ne ya faru a gidan mara daɗi ko mai daɗi, mai gida za a tuhuma.
Eh, gaskiya ne. Kin ga kuwa lallai wannan shirin namu yana buƙatar mai gida.
Gaskiya ne.
To alhamdulillahi, za mu ɗan tafi takaitaccen hutu. Daga baya sai mu gabatar muku da baƙon namu na wannan mako, insha Allah.
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma Abu Yasir Online Institution.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri naku mai farin jini na Mene a Kai. To alhamdulillah, kamar yadda muka labarta muku, ga mu yau ɗauke da bako, uba ga cikin iyaye.
Gaskiya ne.
To malam, barka da zuwa.
To malam, Alhamdulillah, alaikum.
ƙoƙari, an zo lafiya?
Alhamdulillah, Malam Habibu Lafazi da Haji Asma'u, ne muku fatan alheri.
Gaskiya ne.
Barka da shigowa cikin wannan shiri na mai albarka.
Masha Allah.
Masha Allah. To hajiya, ga bakon mu.
To, Gaskiya ne, gaskiya ne. To masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri na Mene a Kai, kuma yau tashar Abu Yasir Institute ta yi wani abu a kai, tunda ta ɗauko uba wanda zai zo mu ji me yayi a kai. Tunda magana muke, Habibu, ta yadda ya kamata a ce yara da iyayensu an samu daidaito ta wajen tarbiyya. Kuma yauwa, kuma muna magana ne akan matasa maza da mata, yadda samari suke zuwa zance da kuma yadda zancen yake matan iyaye da kakanni yau da na ya taɓarɓare ya dawo yanzu, wanda kuma mun ce duk mun ɗora alhakin akan iyaye maza, tunda su ne suke da ragamar gida.
Gaskiya ne, na da da kuma yadda abin ya Su ne Gaskiya ne, sosai ma kuwa.
Haka ne. Kamar yadda aka sani, a yau bakon namu muna tare da Malam Tijjani Abubakar Alfindiki. A karo na biyu mu ne maka lale marhaban a cikin wannan shiri.
To Hajiya Asma'u da masu sauraron mu, ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kamar yadda wato kaji yadda muka yi shimfiɗa, a kusan kullum akan ɗora alhakin 'ya'yaye a kanku a matsayinku na iyaye. To sai muka wayi gari a wannan duniyar abin ya rikirkice, kusan kamar ba kwa ɗaukar wato ragamar haƙƙin da yake kanku akan abin da ya shafi 'ya'ya mata, yadda suke tsara rayuwarsu da kuma yadda suke tsara rayuwarsu, yadda za su samu samari da irin yadda ake zance da sauran al'amuran yau da kullum. Sai aka ga cewa kamar an samu gazawa daga ta ɓangaren iyaye maza. Sai mu so mu ji, Malam Tijjani, me yake kawo irin wannan abun a matsayinka na uba?
Na'am, to alhamdulillah, kusan duk wanda yake sauraron mu a wannan lokaci zai ga cewar abu uku ne, Hajiya Asma'u, ko sama da huɗu ma haka ko biyar. Na farko dai, in muka duba kamar a da, su kansu iyayenmu yadda suka tafi da irin al'amuransu na abin da ya shafi zamantakewa, auratayya da dukkan wani abu na tarbiyya da zaki gani cewar na farko zumunci yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo wannan targaɗewar, wato ma'ana yanayin shi kansa tarbiyyar na yanayin yadda su samari da 'yan mata suke tafi da Rayuwarsu.
tafiyar da rayuwarsu.
Na farko da za ka ga cewar a zamani irin na daɗin, za ka ga cewa yanayi iyaye wa kowa nasa ne, na farko kenan. Sannan kuma zumunci sai zamanto mutane wai suka ɗau abin cewar wa na sani me ko wa na sani nawa kawai shine kawai, in na riga na kallace nawa, babu wani wanda zai zo ya ce yanayin wannan na yi daidai, wannan ban yi daidai ba. Sannan za ki ga cewar kuma akwai abu na uku wanda misali yanayin babu wanda a dangi zai faɗi cewar zai ce kaza in abi wannan shi ma yana ɗaya daga Yawwa.
Ba wani shugaba a dangi. Mutanen da suke.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda mutanen da suke, za a ga in aka samu shugaba kansa uba, shi kuma zai naɗa, idan tsufa ya kama shi sai ya nuna wani a zuwan shine jagoran wani.
'Yan unguwa ne ma.
Ko da ma bai ma samu din ma ya tsufa ba, za ka ga cewar akwai wanda a dangi shine wanda za a ce kamar shine uba na dangi, wanda in ɗaurin aure ne ya tashi, jana'iza ne, rashin lafiya ne, za ga za a haɗa dangi gaba ɗaya za a tafi. To yanzu kusan wannan abun za ka ga babu shi. Na farko iyaye suna ɗaya daga cikin sakaci da suke yi na barin 'ya'yansu, sun ba su haƙƙi cewar yaran nan su suke gudanar da rayuwarsu. To wannan abin shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo taɓarɓarewar wa tarbiyya ta zamantakewa na auratayya. Sannan abu na biyu, sannan kuma yanayin ka duba kaga cewar wa'yansu, za ga cewar ni ban isa dan kana ɗan wana ba, misali in ɗau nauyin ragamar in maka faɗa, wanda ko da zan ga wani abu ba daidai ba. Saɓanin da za ga iyaye wanda aboki ne, Malam Bibu, za ka ga cewar ɗa ne ni akan kanka, ɗanka ɗana ne. Wanda ko misali muna yara, misali ko irin za a je irin kamar tamola haka, za ka ga cewar in na ga abokin mahaifina ba zan bi ta gurin ba, zan iya zagawa in je in ce sai na bi ta wani layin in je in dawo. Amma saɓanin yanzu, yaron shi za ka gani da budurwar ma za su zo su jera. To Saboda me?
Shi kuma wani abokin baban ba ruwansa da
Yau ba ruwansa.
Kamar dai a shiri na baya da muka yi magana akan rawar da makota za su taka ko 'yan unguwa kafin a kai ga cikin gida.
saboda yana tunanin Ƙwarai da gaske.
Kuma maganar da ka ɗauko sai ta ɗan wato tuna min irin zaman gandu da ake za ka ga za kusan zaman gandu akai. Yawwa, wannan ai abin da Tijjani ya faɗa ne yasa ya tuno min da haka. Iyaye na da zaman gandu akai, da wa da ƙani da ƙanin baba da waye, duk ana guri ɗaya, kowanne zai iya kulan maka. Yawwa, shugaban su ɗaya ne, kowanne zai iya kulan maka da tarbiyya.
Sosai kam. Kuma da zarar an samu a wannan lokacin da mutum murya ɗaya in ya faɗi wannan magana, ko da magana ba ta yi daidai ba, to akwai wani lokaci da za su koma su wannan iyayen, za a zo a zauna a ce me ya kawo matsalar guri kaza da kaza. To a nan sai su ba wa kansu mafita. Kuma in mutum ɗaya riga ya faɗi magana, to gaba ɗaya da jagorancin gidajen ko kuma dangin an riga an bi, babu wanda zai zo wannan. To amma yanzu wani zai kaga cewar kawai yana da shi, ya ebo kawai 'ya'yansa su ne 'ya'yansa.
Wani abu da Bahaushe yake cewa kowa ya sallah da alolarsa.
Yawwa.
Za abin da yake
Eh, sosai kam. To sai ka ga cewa to tunda ni kamar mahaifina yana da shi, wancan ƙanina kuma ba shi da abin da zai yi, to sai ga kamar an bambanta tsakani, ake cewa tsakanin 'ya'yan wannan da wannan.
Saboda abin duniya.
Saboda abin duniya. To wannan abin shi ma yana ganin yana jawo wannan yaran su ga ba za su ga mutuncin kanin uba ko wan uba ko kawu ko wani abu ba. To amma da zarar an zo misali za a ce za a dawo irin zamantakewa irin ta daɗin, to in Allah ya yarda, Malam Habibu, za ka ga irin wayannan abubuwan za su kauce saboda
Amma kamar Malam Tijjani, ban tare numfashinka ba. Kana ganin me ya kawo wannan lalacewar wannan abin na ganin cewa zamantakewa, tunda yanzu ka ɗauko magana da ake ta gidan gandu, da wannan bayanin da ka ɗauko bayani ne na gida, zamantakewa da ake da shine har zaka ga kanin baba ko kuma kanin baba ko kuma wa ko ƙani wanda zai iya sa ido akan 'ya'yanka. Har mun gama wanda in tafiye tafiye kake yi zaka ga baka da wani damuwa ko wani bacin rai cewa kana da ƙani, kana da yaya kuma wanda zai faɗa aji.
Tamkar kamar kana nan.
Me kake gani ya kawo rabuwar kawuna wanda ba a iya yi wa yanzu?
Eh, da farko dai akwai kwaɗayi, yana ɗaya daga cikin abin da ya taka rawa a cikin irin wannan yanayin, saboda a wannan zamani da ake yi ana fakewa da talauci talauci. To kuma za ki ga cewar wayansu kamar ko yarinya Allah ya bata wani yanayi na sura ko na kyau tana da shi, wanda ko da a gidan nasu ba ta da yanayin yanda misali za a ce za a ɗauki wani nauyinta da wani abu, to iyaye ba sa dubawar yaya yarinyar nan ta samu wannan abubuwan. Za ta je, yarinya ce, za ka ga ta zo ta shigo gida, za ta kama ka da waya ta ɗaruruwan kuɗi a hannunta, ba za ka tambaye ta a ina ta samu ba. Da farko ma misali iyayen su ya gamata a ce wannan abin na alhaki wanda ya zama lalle lalle su ne wanda suke sauke nauyinsu, ba su sauke ba. To ita kuma yarinya, musamman tun da an riga an bata ƙofa ko kowane lokaci ta fita, ko kuma kowane namiji ta samu ta kawo Ta kula.
kula.
To a wannan lokacin misali za ta yi amfani da wannan abun, su kuma iyaye sai su fake da cewa ai ba su da shi.
Amma a cikin wannan matsala, a cikin wannan matsalar da ka faɗa, duk da waccan tambaya da na yi maka baka iya amsa min ita ba, har yanzu dai zan ƙara dawo maka da ita.
Na'am.
Kafin in koma waccan tambaya ta farko, kamar yarinya ta shigo gida an ganta da waya, alhaki na farko dai mun san uwa ta iya haɗuwa da ita.
Haka ne.
Shin me yasa iyaye maza ba sa iya bibiya su gane cewa yarsu ta canja wani abu a hannunta ko ta samu? Tun da wataƙila za mu iya cewa mahaifi ne zai iya siya mata in ta kai gabar da dai ba gabar waya muke ba, magana waya muke. Amma menene shin mahaifi namiji ne ya kamata ya kula da yarinyar nan ta samo sabon al'amari ko mahaifiyarta? Ko kuma mahaifiyarta idan ta kula, shi ma uba namiji ya kamata a ce ya kula, ko kuma daman ya kamata ya a ce ya shiru?
Na'am, uba ne ya kamata ya kula saboda me? Haƙƙin gaba ɗaya jagorancin gidan yana hannunsa. Sannan kuma sakaci yana ɗaya daga cikin abin da mu maza muke bawa zamantakewa na rayuwa na gidan aure. Uba ne zai tashi da sassafe, bai duba ya ga cewar ya 'ya'yansa suka kwana ba, yaya wance take ciki, zai tashi ya fita. Wani ma ko sallama ma da iyayen ba zai ba, zai ɗauki kafarsa ya fita. To kaga bai zo kuma in ya dawo da daddare zai iya samun ma ko yarinyar nan ba zai tambaya ba ma ina ta je, saboda za ga da ko a lokacin da in ma mutum zai fita zai tambaya, zai ce to wance na ba miki amana, ni amana ta na riga na sauke ta, zan tafi nema muku halak. To a wannan lokacin ita uwa To shikenan, ƙofa ta riga ta buɗe, ba zai tambayi cewar ya yarinyar nan, ina ta yi ne, ina ta je, ina wannan abu. To a wannan lokacin su kuma yaran in suka ga iyayen matan sun ba su wannan ƙofar, to a wannan lokacin, Haji Asma'u, ba zai tambaya ba.
Kuma in ya dawo ba zai kula
Wannan shiri ya yi sosai. Malam Tijjani ya baja abubuwa da ya kamata tun farko ka gina gidanka kafin ma 'ya'yan su isa zuwa zance, ma'ana kafin 'ya'yan su kai munzali. To alhamdulillah an cimma Fatan dai iyaye za su ɗauki darasussuka a cikin wannan tattaunawa tamu.
Gaskiya ne. Haka ne.
To Asma, wannan shiri namu gashi ya zo ƙarshe.
Gaskiya ne. To masu kallon wannan shiri na Mene a Kai a wannan tasha mai albarka ta Abu Yasir Institute, wadda take ɗaukar nauyin kawo muku shiri. Duka duka a nan za mu karkare. Malam Habibu, abin da muka yi daidai har kullum Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuɓar harshe ne, Allah ya gafarta mana. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ba mu ikon faɗakar da al'umma akan abin da yake daidai, kuma Allah ka kyautata niyyar mu, ka kuma sa mana albarka a cikin wannan shiri mai albarka. Ina ga anan muke cewa sai dai a tara a wani sabon shirin a wannan tasha mai albarka. Muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mu huta lafiya.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon
Mai dai akai, mai dai akai, mai dai akai, mai dai akai. Rayuwa ta duniya dandalin gwagwarmaya, mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da tsangaya. Ɗan uwa daina tutiya, ɗan kana ji da lafiya, ga wani can ɗawainiya, yaya zai yi tafiya.